To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun matasa sun ɗauki doka da hannu bayan da suka yi ma shahararren jarumi dukan tsiya. Wannan jarumi wanda ake kira da Musa Mai Sana'a. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shi dai Musa Mai Sana'a ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewar shi fa yana tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda shi kuma Sadiq Sani Sadiq ya nuna cewar lalle bai tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To dalilin haka ne yau a jihar Kano, domin dai dama kowa ya san Musa Mai Sana'a ɗan jihar Kano ne, inda kuma ya je anguwan Jambulo, wa'innan 'yan daba suka faɗa masa da dukan tsiya, wanda da ƙyar ne aka samu aka ƙwace su a hannun wa'innan matasa. Abin da zai baka haushi shine ita dai wannan rayuwa tana da matuƙar wahala. In dai aka ce yanzu ka shahara a duniya, ko dai a harkar fina-finai ko kuma a shafin TikTok, ko dai kuma wani dalili ne dai ya sa ka shahara, to za ka ga lalle duk inda ka nufa za ka iya gamuwa da ɗumbin masoya, kuma sannan za ka iya gamuwa da ɗumbin maƙiya. Domin dai waɗanda za su kama Musa Mai Sana'a su dake shi lalle maƙiyansa ne, wanda kuma ko da wani lokaci shi masoyinka duk abin da za ka zo ka faɗa a rayuwa zai ɗauki wannan abin daidai ne, ko da kuma ya san ba daidai ne ba. Shi kuma maƙiyinka dama duk wani abu da za ka zo ka faɗa lalle ba za ka taɓa birge shi ba. Dan shi Musa Mai Sana'a ya fito ya ce yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ai ba shi kaɗai ne masoyin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Sannan kuma in ma maƙiyinsa ne, ai ba shi kaɗai ne ba maƙiyin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Balantana kuma shi dama ya fito ƙuru-ƙuru ne inda ya nuna cewa lallai shi fa yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To su kuma waɗannan matasa na san ba su da wani dalili da zai wuce su sadaki wannan bawan Allah, shine ganin cewa lalle ya ce yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma su a wurinsu suna ganin cewar irin wahalar da ake sha a wannan lokaci bai kamata ma lalle a ce an samu wani wanda zai fito nuna cewar ba yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ina ga dalilin su kenan na kama wannan bawan Allah kuma suka mishi wannan mummunan duka, wanda kuma kowa ya san cewar wannan dukan da suka mai zalunci ne kuru-kuru, tunda dai shi Musa Mai Sana'a lalle ba laifi ne ya musu ba, wanda kuma a doka lalle in suna zargin cewar son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu laifi ne, to lalle ya kamata su je su yi ƙaransa ne, amma ba kawai su kama shi da duka ba, domin wannan lalle ba ƙaramin zalunci ne ba. Abin da zai baka haushi, irin wannan rashin mutunci da 'yan daba suke ma mutane a Kano, lalle sun saba yin sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Domin shi kan shi akwai wani ɗan wasan Hausa wanda ake kira da Ahalan Jinsi, wanda ma dai a halin yanzu lalle baya fitowa a fina-finai. Lalle shi ma irin haka ta taɓa faruwa da shi, dan ya zo yi magana akan wani ɗan siyasa, inda wannan 'yan daba lalle suka kama shi a wannan lokaci suka sassara mai kansa da sauran jikinsa, wanda da ƙyar aka kai shi asibiti, daga baya ne farfaɗo, wanda a lokacin da aka yi mai wannan aika-aika lalle an tunanin zai mutu. To shi yasa ko da wani lokaci idan har kasancewar za ka irin wannan harka ta siyasa ko kuma a kai wani fitacce ne, to dole fa yawo da jami'an tsaro ya riga ya kama ka. Matuƙar baka yawo da jami'an tsaro, to rayuwarka tana cikin haɗari. Domin shi kanshi yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san cewar inda shi kaɗai yake yawo a jihar Kano da kuma duk sauran inda zai je, ni na tabbatar tuni da talakawa sun riga sun kashe shi, saboda irin hasadar da ake masa, ganin cewar Allah ya riga ya bashi ɗaukaka ta duniya, sannan kuma kuɗi ya riga ya tara, wanda kuma ana hangen cewa lallai shi ɗan talakawa ne. Amma duk wasu irin matsaloli da suke tasowa game da talakawa, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai nuna cewar babu ruwansa, wanda ba su ɗaya ba su biyu ba, musamman 'yan ɓangaren Kwankwasiyya sun sha fitowa suna mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara gargaɗi cewar akan irin wannan waƙoƙin da yake yi. Cikin waƙoƙin yana kiran Kwankwaso da tsula, kamar yadda su suke zargi cewa ya daina irin wannan waƙoƙi. Amma ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa daina wannan waƙoƙi ba, tunda shi dai kamar yadda yake faɗa, ya ce shi mutumin Katsina ne, kuma Hausarsa ba kowace kala ake ganewa ba, amma duk abin da ba gane ba bai kamata ka je ka fassara ta da wani mugun nufi ba. Ya kamata ka zo ka same shi, shi kuma zai maka bayani filla-filla. Kamar yadda Hausawa suke cewa, dama waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Kaga wannan maganar gaskiya ne. To amma mafi yawanci wasu abubuwan da suke faruwa kawai kai ka san hasada ne da ƙiyayya shi yake kawowa. Ka ji mutum ya fito har a kafafen sada zumunta ƙuru-ƙuru, wani lokaci za ga haka zai zo yana zagin 'yan wasan Hausa, wanda kuma a ƙarshe da za a kama mutum a ce mene dalilin da yasa yake zagin su, za ga bai da wani hujja ko kuma wani dalili, wanda kuma irin haka ta sha faruwa.
Inda za ka ga mutum kawai ya shigo kafafen sada zumunta yana ɗura maka zagi, wanda kuma a ƙarshe idan an kama shi sai kuma ka ji ya ce lallai ya janye kalamansa, kuma yana buƙatar cewar lallai a yi haƙuri. Ko shi Sadiq Sani Sadiq, lokacin da ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lallai bai san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a wannan lokaci sai da aka ba shawara cewar lallai irin wannan kalamai da ya fito ya yi kalamai ne lallai masu tsauri, wanda ya kamata a ce ya janye su, domin ana tsoron kan hukumar DSS lallai su zo su kama shi. Amma kuma ikon Allah sai gashi lallai babu wani wanda ya kama shi, kamar yadda suka zo suna faɗa daga baya. Wasu kuma sun ce lalle an kama shi. To magana dai ta rabu kashi biyu, domin ka san ko da wani lokaci shi irin wannan abu mara daɗi, shi masoyinka ko da ya faru da kai lalle zai ɓoye ne ya nuna cewa lalle wannan abun bai same ka ba. Shi ko maƙiyinka dama irin wannan abu ko bai same ka ba, lalle zai fito ƙuru-ƙuru ne ya nuna cewa lalle wannan abun ya same ka. Abin da ke faruwa kenan. Sai dai duka kowane ɓangare muna musu fatan alkhairi, da shi ɓangaren Musa Mai Sana'a da shi kuma ɓangaren Sadiq Sani Sadiq. Kamar yadda Musa Mai Sana'a ya fito ya faɗa, lalle kowa yana da dama ya ra'ayinsa, ba dole ne ba kai abin da kake so a ce dole ni sai na so shi, ko kuma a'a, ni abin da nake so a ce kai dole sai ka so shi. Ita rayuwa ba haka take ba, kuma musamman harkar siyasa. Kowa yana gani cewar Abba Gida Gida ai ba jam'iyyar APC yake ba, amma kuma kwanan nan he gashi ya yi sauyin sheƙa ya kuma koma wannan jam'iyyar ta APC, wanda kuma yanzu haka fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko yau ma ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma Abba Gida Gida, tun yanzu sun dawo ɗaya jam'iyya ɗaya. Amma idan ba ku manta ba, dama tun a shekarun baya lokacin da Abba yana wacce jam'iyya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya fara mishi waƙoƙi inda yake kiran waƙoƙin nan "Tsaya da ƙafar ka Abba". Amma a wancan lokaci da ya fito ya wannan waƙa, hukumar tace fina-finai ta ne ƙoƙarin ta kama mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ganin cewa lalle ba jam'iyyar su ɗaya ba, to dan me zai fito dinga zuga gwamna, wanda kuma haka zuga gwamna lalle shi a wajen hukumar tace fina-finai suna ganin laifi ne. Wanda dalilin haka yasa aka kai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kotu. Amma kuma shi ma da yake da lauyoyi, inda aka je aka fara shari'a, amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a ƙarshe dole shi ne ya samu gaskiya. Ita kuma tace fina-finai a ƙarshe aka nuna cewa lalle ba ta da gaskiya, kuma wannan tuhumar take mishi kwata-kwata ma bai kamata a ce ta tuhume shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka samu labarin cewar wasu fusatattun matasa a unguwar Jambulo cikin jihar Kano su yi ma fitaccen jarumi Musa Mai Sana'a dukan tsiya, wanda dai har yanzu ba mu samu menene cikakken dalilin da ya sa suka daki Musa Mai Sana'a ba. Sai dai idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lalle an samu wata turka-turka a wannan masana'anta ta Kannywood, lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna cewar shi baya son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda shi kuma Musa Mai Sana'a ya fito ya nuna cewar lalle shi yana tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To wasu suna ganin lalle wannan dalilin saɓanin da aka samu tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, to ana ganin dalilin da ya sa aka daki Musa Mai Sana'a kenan. Shi dai ko da wani lokaci ita dama rayuwa, duk wanda bai son ka dama duk abin da za ka yi zai nuna cewar wannan abun ba daidai ne ba. Sannan shi kuma duk wanda yake son ka, duk abin da za ka yi ko mummunin shi, shi kuma zai nuna cewar lalle wannan abun mai kyau ne. To don haka kira da muke yi ga mutane ko da wani lokaci, ku daina saurin ɗaukar doka da hannu, domin Musa Mai Sana'a idan har kuna ganin ku a gurin ku ya muku laifi, to abin da ya fi kamata shine ku gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma ku kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Amma maganar ku ce za ku ɗauki doka da hannu lalle ba ta taso ba. Kamar yadda shi Musa Mai Sana'a ya fito ya faɗa a kwanakin baya, lalle kowa yana da ikon ya ra'ayinsa. Wanda ya ga yana son shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, babu wanda zai hana shi, wanda kuma ya ga bai son sa, babu wanda ya isa ya hana shi. Domin ita dama rayuwa ba a taɓa yin ta kala ɗaya ba, a'a, dole ita a rayuwa sai ka samu wanda yake son ka, sannan kuma sai ka samu wanda yake ƙin ka. Domin ko shi Sadiq Sani Sadiq da aka ga ya fito yana nuna cewar shi bai tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to shi kan shi ina ganin akwai wani abu da yake buƙatan a bashi ne ba a bashi ba. Domin ai kafin ya fito ya wannan faifan bidiyon, tun lokacin da ake kamfe na zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ai shi Sadiq Sani Sadiq yana daga cikin manyan jarumai na Kannywood wanda suka tallata wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu. To amma kuma yanzu daga baya sai aka ga ya zo ya saki wannan faifan bidiyo inda yake nuna cewa shi fa yanzu bai tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kun ga tunda kuka yayi haka, akwai wani dalilin da yasa ya fito haka.
Kun san dai ba zai taɓa fitowa ya maganar haka a banza ba. Sannan shi kanshi Musa Mai Sana'a da ya fito ya nuna cewar lalle ya tare da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to shi ma fa akwai abin da ya hango, dalilin da ya sa kenan ya nuna cewar yana son sa. Don haka ku matasa masu tare mutane ku dake su, to lalle ya kamata kuma ku janye wannan mugun ƙuduri, domin ba abu ne mai kyau ba. Gaskiyar magana kenan.